Abdullahi dan Mas'ud, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin manyan malaman sahabbai. Bal ma Abdullahi ibn Mas'ud ana ƙirga shi daga cikin a'lamus sahaba, mafi ilimi cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yana cikin mafiya ilimi a cikin sahabbai, musamman a majal na tafsir, wato fagen tafsiri. Sai na Abdullahi dan Mas'ud la yushaqqu lahu ghubar, ya yi fintinkau a harkar tafsirin Alkur'ani. Amma an ce likulli jawadin kabwa. Ustuftiya wa huwa bil Kufa, an mai fatawa a Kufa inda ya rayu kenan sai na Abdullah bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi warwatsuwa da sahabbai suka yi a garuruwa, shi sai na Abdullahi a Kufa ya zauna. An nikahil ummi ba'da al ibna, an mai fatawa game da auren uwa bayan rabuwa da ya. Iza lam takun libnatu mussat, idan ya zama ba a sadu da yar ba, za a iya auren uwar. Fa arkasa fi zalik, sai sassauci game da haka. Yayi kiyasin wato uwar akan yar. Ina jin kun fahimta, domin a cikin ayar an cewa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati min nisa'ikum allati dakaltum bihin wa raba'ibukum allati fi wujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihin. An halatta muku ku auri agololinku, ƴaƴan matanku da kuka rabu da su alhalin ba ku yi sadaka da su ba. To sai yayi kiyasin uwar akan ƴa, tunda an halatta ƴar in ka rabu da uwar baka sadu da ita ba, to sai ya ɗauka uwar ma za ta halatta in ka rabu da ‘yar baka sadu da ita ba. Ina jin kun fahimta. Ya yi mai kiyasi ke. To tunda a can Kufa shine oga kwata-kwata, in fatawa ta je wajensa ƙarshen fatawa kenan, in ya amsa ba wani mai cewa komai. To kasancewar Madina kuma nan ne mai mahaɗa, shi yasa dai Madina ta ci gaba da wanzuwa a matsayin asima, capital na ilimi. Yasa birnin Fas, saboda yadda yake cike da malamai, aka ce awam ɗin Fas, wato gama garin birnin Fas waɗanda ba malamai ba, sun fi da yawa daga malaman garuruwa sanin abuwa bulfik. Sau da yawan malamai ami wanda ba abin da ya haɗa da malanta, idan kuka zo kuna magana abuwab na fiƙihu, sai kaga ya fi malaman da yawa daga garuruwa saninsu. Wani batun zihari, batun wani kul'i, batun li'ani, batun ila'i, ami ne, amma duk wayannan in ka kira zai ce ma ila'i shine kaza, ai zihari shine kaza. Kamar yadda awam din abin da Mauritania sun fi da yawa daga malaman wasu ƙasashe ko wasu birane sanin ƙur'ani. Awam ne, amma sai kaga wato a layin ƙur'ani ba sa taɓuwa. Ami ne, ba abin da ya ɗayi da malanta, amma dai a ƙur'ani ba za ka mai gori ba. Ko tahajjudi za a yi a Ramadan, sai kaga kusan kowa zai iya shigewa gaba ya ja, saboda ƙur'ani gidan kowa da akwai ne. Sai ka samu family gaba ɗayan su hafizai ne, sai ka samu anguwa kowa hafizi ne, ya haddace ƙur'ani. Shi ƙur'ani wani abu ne na gidan kowa, kowa ya iya, ba wani wanda za ka yi wa birga inda wai da haddace ta ƙur'ani, kowa yana yi. To saboda haka wato ilimi albarka ne, samun malamai a waje albarka ce. To saboda haka can Kufa ba malamai da yawa. Sai na Abdullahi dan Mas'ud ya yi wannan fatawa a Kufa. Da ya zo Madina, fasa'ala an zalika, saboda su ilimin addini suka ɗauke shi. Da haka abin duk da ka faɗa kuma za ka dinga muraja'ar kanka a ciki. In ka samu ‘yan uwanka ma'abauta ilimi, sai ka tattauna da su akan wannan abin, ka ji su kuma me ya fahimta su, me ya ra'ayinsu akai. To da ya zo Madina sai ya tattauna da ‘yan uwansa malamai. Fa ukhbira annahu laysa kama qal, sai aka bai labarin a'a, ba haka. Wato kenan a Madina matsala ce sananniya, malamai sun riga sun dandake ta. Ina jin kun fahimta. Malamai an riga an gama bayani akan wannan matsalar, ana da matsaya tunda nan ne mahaɗar halifofi, sun riga sun yi fatawa a kai, an ji fatawar Sayyidina Abubakar, gina an ji fatawar Sayyidina Umar, sun riga sun gama da wannan matsalar.
To sai aka nuna mai a ba haka ba ne, ma'ana duk sahabbai ba akan wannan suke ba. Wa inna masharru fir raba'ib, aka gaya mai ai sharadi an sanya shi ne game da raba'ib. Ka auri uwa ba kai sadaka da ita ba, kana iya juyowa kan yarta, amma ka auri ya ko ba kai sadaka da ita ba, ba za ka iya juyowa kan uwarta ba. Faraja Ibn Mas'ud ila al-Kufa, sai na Abdullahi dan Mas'ud sai koma Kufa. Falam yasil ila manzili, bai yadda ma ya je gida ba tukunna, yana shiga garin, kaji manya. Hatta atar rajulan lazi abtahu bizalika, ma zai tafi wajen mutumin da ya bawa fatawan nan. Fa amarahu an yufariqa imratu, ce ina matan nan taka, ai to ko rabu. An yanka ta tashi kenan. Ina matan nan taka, maza kowa ya kama gabansa, aure ya tashi. Ya umarce shi cewa ya rabu da ita. To kaga wannan yake nuna tsoron Allah su, wato in suka gane cewa sun yi kuskure a fatawa ba su ga ta zama ba. Shi yasa sai na Izzuddin ibn Abdussalam sultanul ulama ya ba da fatawa, sai ya bayyana masa cewa ya yi kuskure a wannan fatawa tasa. Kuma gashi a matsayinsa na katafaren malami da ake jin maganarsa, tuni fatawarsa ta yadu. Shi da kansa ba wai sako ya tura wani almajirinsa ba, a shi yake bi kwararo kwararo yana shela a jama'a. Duk layin da ya bi yana yekuwa jama'a, ya yi sallama, ya ce ni ne dai Izzuddin bin Abdussalam da kuke jin sunana, na ba da fatawa akan kaza da kaza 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 cewa halal ne. To na gane cewa wannan fatawar da na bayar kuskure na yi, ba daidai na faɗa ba. Don haka wannan fatawar duk wanda ya kiyaye ta kar ya yi aiki da ita. Yanzu abin da yake daidai shine kaza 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 kaza, Allah ka shaida, sai ya yi gaba. Haka ya ɗaura wa kansa wannan nauyin, babu titi ko kwararan da bai biya ji ya warware wannan fatawar tasa ba. Saboda haka ba wanda baya kuskure, duk iliminka wani abun gashi ka karanta shi ma ba adadi, amma haka kawai in Allah ya tashi jarrabarka sai ka nemi ina abin da ka karanta yake ka rasa shi, sai ka je ka taho ta ka tabka wata taɓargaza. To da zarar ka gane cewa taɓargaza kai, kada kai wata wata, ka yi maza ka juyo da gudu, ka je ka warware wannan abin da ka faɗa. Shi ne zaman ka lafiya. Daga zarar ka gane kuskure kai, to ka je ka warware. Kar ka ɗauka cewa yanzu kamar kai ta ya za a yi a ce ka yi kuskure, ka ce ka yi gaba kuma ka yi baya. Kuma duk malamin da zaka ga ya sa wani malami a gaba yana zaginsa ko ya aibata shi, to wannan yake nuna tantirin jahili ne, bai san ma karatu ba. Dan da ya san karatu da ba zai yi haka ba. Domin duk wani wanda ake ga ya cika yanzu, in banda ajizanci na dan adam, sa Abdullahi ibn Mas'ud ai sun wuce irin wannan kuskura. To amma dan a nuna maka cewa dan adam haka yake, tare yake, bai cika goma ba, gashi yayi fatawar kuma ya kuskure. To da haka da zarar mutum yayi fatawa ya gane yayi kuskure, wallahi kare bari shaidan ya batar da shi.